Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala ayni zatika allati tafarani wa jami'i wa ala alihi qadrihi wal miqdari al-azim. Shani da yani malamai da sharifai. Al'umma na baki dai muna muku sallama irin ta addinin musulunci wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala ganin wani sirri da za ga mun turo, sirri ne na wato zu kuwatin, zu harmatin, zu makanatin, zu izin, zu fadilin. To wallahi sirri ne babba wanda kusan ni ma a wani group ne in ban manta ba aka turo. To na jarraba kuma na bayar aka jarraba aka yi hamdala kuma aka ji daɗi sosai. Na ce to bari in sake dawo mutane don sirrin yana da matuƙar amfani sosai. Lalle kuwa insha Allahu ta'ala. Za ku ga nan bayanin shi nan akan takarda. Lalle kuwa sirri ne na wato samun dukiya insha Allah har zuwa wato kama a ce har ka mutu kana cikin dukiya da izinin Allah ta'ala. Ana rubuta wannan ayoyi, wannan sunaye kenan insha Allah. Shine zu kuwatin za ka rubuta kafa 111, zu hurmatin 111, zu makanatin 111, zu izzin 111, zu fadilin 111. Sannan sai ainihin wanke a sha. Sannan kuma sai ka sake rubutawa. Ka ainihin wato wanke jikinka da shi. To wallahi ba zan je ce komai ba, tunda na jarraba wannan na gani kuma na ɗan kwana biyu ma da jarraba shi. To kwanan nan da na ba wani ne ma ya sake yi, to sai ya min godiya ya ji daɗi sosai. Na ce ba zan ɗauko in kawo bizinillahi ta'ala. Eh lalle kuwa. To amma rubutun ana wanke shi da ruwan rijiya ne. Eh, da ruwan, na'am, afuwa, da ruwan kogi. Na manta. Insha Allah. Kuma wannan hatimi idan aka rubuta shi a wurin wani tsakiyar hatimin za ku ga an rubuta zu fadilin. To za ku ga an buɗe shi, to za ku sa bukatan ku a wurin, imma kuɗi imma wani bukatu da yawa haka ake yi. Wallahi yana yi wannan sirrin sosai. Allah ya taimake mai ba da sa'a. Kawai yanda aka fana faɗan nan a rubuta a sha, a sake rubutawa a yi wanka, shi kenan. Sai a ba da ɗan wasu lokuta. Wallahi za a ga canji sosai. Idan an ga fatahi da sauransu ya ɗan yi sanyi, za a sake rubutawa a wanke a sha, sake rubutawa a yi wanka. Lalle kuma yana dafa'i ma, wallahi yana dafa'i sosai.
Assalamu
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'umma na wannan gida na mai tarin albarka. Gidajenmu dai gaba ɗaya za mu ce, domin dama ɗan tuttura wurare da yawa. Wannan shi kuma sirri ne na farin jini mai ƙarfi insha Allah. Duk daga nan bayanin nan lalle gashi nan a rubuce insha Allah. Sirri ne na wato Umrul Kaisi. Eh, Umrul Kaisi ana rubuta sirri ne na farin jini mai ƙarfin gaske. Yanda ake shi ne ana rubuta wannan kamar hatimi da rubutun ciki da aka gani. Eh, idan aka rubuta shi kaman kafa, idan za ka iya kullum da kana rubuta shi kafa ɗaya insha Allahu, sai ka haɗa da timtim ka ainihin wato sha. To insha Allahu ta'ala duk wanda ya kalle ka ko ya yi mu'amala da kai sai ya so ka soyayya mai tsanani bi iznillahi ta'ala. Lalle kuwa gashi nan gaba ɗaya za ka da rubutun cikin Allahumma aj'alni muhabbatan shadidan.
Wal muwad, gashi nan. Sannan wa ma ramaita iz ramaita, gashi nan dai rubutun a ciki yanda suke kwakwancen nan da sauransu. A haka za a yi ta bi iznillahi ta'ala. Sirri na mujarrabi, kuma za a iya rubutawa haka ko a sa mai na shafawa haka, saboda ana shafawa a jiki, ko kuma a yi laya haka. Amma in dai za a yi na laya, za a rubuta da miski da safaran da ma'awardi, tawada za a haɗa kenan, sai a saka a wurin ko kasuwanci da sauransu. To wurin insha Allahu zai ɗaukaka, zai zama kowa na son wannan waje. Amma an fi rubutawa a sha lalle kuwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Shehannai da malamai da sharifai, barkanmu da wannan lokaci. Wannan sirri da ake gani na wannan bismillah, za ka ga na mun rubuta Bismillahir rahmanir rahim kafa huɗu. Bismillah na farko mun buɗe minjaye, bismillah na biyu mun buɗe haƙuri, bismillah na uku mun buɗe minjaye na rahmanu, bismillah na huɗu mun buɗe minjaye na rahim. To haka za a rubuta shi a farin takarda, a sa buƙatu a cikinsu gaba ɗaya. Sannan sai a yi laya a ɗaura a kan casbi. Sannan sai ainihin aikin kwana 4 ne. Lalle aikin kwana 4 ne. Aikin kwana 4 ne. Sannan yadda za ka yi aikin shi ne, za ka yi aikin daga ranar Lahadi zuwa ranar Alhamis kenan ko sun ƙare. To haka za a yi bi iznillahi ta'ala. Yanda aikin za a yi shi ne, za ka karanta, za ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Walakin da za ka yi aiki, amma sai ka rubuta su da ka buɗe minjayen ya buɗe sosai kamar haka, inda za ka iya shiga ciki ka zauna. Idan ka zauna, sannan a cikin bayan ka zauna, ya ka rubuta buƙatan ka gaba a ainihin cikin. Sai ka zauna, sai ka kulle minjayen ɗin, kun lura a buɗe yake. To sai ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, adadin buƙatan ka. Na'am, adadin bismillah dai shine 787. Sai ka roƙi buƙatan ka, sai ka yi addu'a, sai ka fita, shikenan. Sai ka goge. Rana na biyu kuma in ka zo, in ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka buɗe hakurin ya buɗe sosai yadda za ka iya shiga ciki ka zauna, sai ka rubuta buƙatan ka, sai ka zauna, sai ka kulle hakurin. Sai ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim adadin ta 787. Sai ka ainihin yi, in ka kammala ka yi addu'a, ka fita ka share. Sai rana na uku shi ma haka za ka yi, rana na huɗu ma haka. Cikon rana na biyar kuma sai ka yi sadaka. To biiznillahi ta'ala kowane irin buƙata ne, wallahi sai ta biya, masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na'am. Shi kuma wannan sirrin ƴan uwa da yawa sun jima suna nema, musamman almajirai da malamai. To hakikanin gaskiya wahalan shi ne yasa ba mu cika kawo shi ba, amma gashi nan kuma muna haɗawa, muna fansarwa insha Allah. Sirri ne na akadil kalami wanda ake haɗawa a jikin wato kwaɗo haka lalle. Gashi nan kun gani yanda hatimin yake insha Allah. Amma ana haɗa shi ne ranar Asabar, musamman ma ranar Asabar da sa'an Asabar, wato ranar Zuhal, a sa'an Zuhal, da kuma ranar Talata da sa'an Talata.
Insha Allah. Idan kenan baka ƙare ba, ko kuma za ka iya a cikin sa'o'in biyu ka haɗa su a wannan lokacin, insha Allah. Kuma wanda aka haɗa shi a sa'an murika ya fi ƙarfi na ranar Talata, ranar Talata kenan a sa'an, insha Allah, musamman ga ranar Talatan kuma a sa'an Talata, to ya fi ƙarfi. Wanda aka haɗa a sa'an Zuhal, ranar Zuhal da a sa'an Zuhal ɗin shi ma yana da ƙarfi, amma bai kai na ranar Talata ba, insha Allah. Kuma ana neman zaren makaho ko kuma zaren makaho ko kuma bakin zare haka, insha Allah. To za a rubuta wannan yanda ake ganin shi, amma a gunda ba surutu, ba magana ko ƙara ba so. Za a rubuta wannan da kuke gani, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Sai kuma wannan taurari guda bakwai ɗin, sai wannan wahidu mujibu yuhanidu kun summun bukum umyun fahum la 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 waja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum. Sai kuma aka rubuta fahum la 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 la. To haka za a rubuta. Sai kuma wannan da ake gani a ƙasa, in aliful tafrida ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya da zero da o'o ga suna. Sai kuma wannan alaman kwaɗo da wannan tauraro na inkis ɗin a saman kwaɗon ɗin da kuma gefe-gefensa. To haka za a yi insha Allah. In ka kammala, za ka da sai ka naɗe shi a jikin kwaɗo. Sannan ku lura a rubutun ɗin, kun ga a tsakiyan kwaɗon ɗin an sa akdi ala kulli shay'in, sai aka sa 400 5,095 adadin amwalin nasu kenan. To sai ka yi layan ɗin, ka nannaɗe a jikin kwaɗo, sannan ka ainihin nannaɗe da baƙin zare ko zaren makauniya, sai kuma ka rufa da laya, ka rufa da fata. To kowane irin wato buƙata ne kawai, in kana so ka kulle ko ɗaurin baki ko kulle harkan wani ko kulle sheri ko kulle alkhairi, yawwa, kawai za ka yi niyya. Idan ka yi niyya, ka yi niyyan akadi, wato ka yi niyyan kulle wannan abu tsakanin wane da wane ko wani sanaka harkan wane, sai ka kulle kwaɗon, shikenan. Idan kuma za ka kai niyya, sai idan kuma za ka buɗe, kai niyya ka buɗe, haka ake insha Allah. Kuma muna haɗa shi, muna fansar da shi, sai dai yana da ɗan tsada gaskiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Sai shi kuma wannan maganin ne na ƙarfin maza, liyastaklifannahum. Ana samun rogo ne, a samu rogo a ɓare. Idan aka ɓare shi, a samu dogo guda ɗaya a ɓare. Idan aka ɓare shi, sai a samu tawada, sai a rubuta wannan liyastaklifannahum ƙafa bakwai a jiki da tawada. Idan ya bushe, sai ana cin shi haka, ana ci har a gama cinyewa. To maganin ƙarfin maza ne mai ƙarfi insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Shanai da ainihin malamai da sharifai, barkanmu da dare. Na kamar na taɓa ba da sirrin shi wannan hatimi na salamun kaula na rabbi rahim, wanda sai ana rubutawa ana sha, sannan ana iya laya saboda Kuma ana iya rubutawa mace mai ciki da sauransu. To ga nan hatimin na sake dawo muku, amma wannan ana haɗa shi da wannan kalmomi guda bakwai ɗin na ranakun nan insha Allah. Sai shi kuma wannan maganin ne na ƙarfin maza, liyastakhlifannahum. Ana samun rogo ne, a samu rogo a ɓare, idan aka ɓare shi a samu dogo guda ɗaya ɓare, idan aka ɓare. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'umma wannan gida na mai tarin albarka, ga kuma wani sirri da na kawo shi na Fatihatul Kitabi ne, sai ta wani abubuwa kada abubuwan ga sun yi yawa insha Allah. Shi kuma wannan ana haɗa shi ne saboda karya maƙiya da kuma samun dafa idafin ƙarfin maƙiya bi iznillahi ta'ala. Kuma Allah da duk wanda ya yi wannan to zai mana addu'a da fatan alkhairi bi iznillahi ta'ala. Kuma an ba da shi fi sabilillahi, amma sirri ne babba mai ƙarfi wajen dafa. Wallahi duk wanda ya kuma zai ga maganar mu insha Allah ta'ala. Ana rubuta wannan Fatiha, za ku ga an buɗe minjayenta da gaba ɗaya an bubbuɗe minjayen su, ina ga 12. Lalle ina ga haka ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Minjayenta 12 ne. Kamar yadda maƙiya a ramli ma gidansu gidan 12 ne. To kuma sai aka sa garkuwa da amintattu a cikin wato minjayen saboda ƙara ƙarfi da neman kariya. Aka fara saka Jibrilu, Mika'ilu, Asarafilu, Azra'ilu, sai kuma aka sako annabawa ulul azmin nan su ne Musa wa Isa wa Ibrahim wa Maulana Sayyidina Shafiyuna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma aka sako sahabbansa guda hudun nan yardaddu, shine su ne Ababakar Siddiqu, Sayyidina Umaru bin Khattab, Sayyidina Usmanu bin Affan, Sayyidina Abi Talib karramallahu wajahu. To ana rubuta fatihan kamar yadda kuka gani haka, a bubbuɗe min jai a sassa sunayensu ƙafa bakwai, sai a wanke. Ga nan hoton wata tukunyan ƙasa da na zane, sai sabuwan ta haka. To za a samu kaman zakara ne wanda ya shekara haka, fari kuma ya samu farin zakara. To sai a dafa wannan rubutu da shi gabaki ɗaya. Idan ya dafu sai a zauna a yi miyan dafa'i da ake so da jalabi da muhabba da komai da komai, sai a zauna a cinye. Amma ana aiki ranar Lahadi ko ranar Alhamis in akan jalabi ne, amma akan zunzurutun dafa'i ne da karya makiyan sai a yi ranar Talata insha Allah. To sai a cinye gaba ɗaya, amma kar a tauna ƙashi da sauransu. Ƙashin sai a nema baƙin yanki a zuba su gaba ɗaya, sai a binne a cikin gida. To bizinillahi ta'ala wannan dafa'i ne insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya ba mu rinjaye akan makiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Shanai da ainihin malamai da sharifai, barkanmu da dare. Kuma za mu rubuta shi a rubuce saboda wasu ba za su iya gane abin ba mu rubuta. Jawahir. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'umma wannan gida na mai tarin albarka, ga kuma wani sirri da na kawo shi na Fatihatul Kitabi ne, sai Jawahir Kamsa. Ya lalle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma Annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Bayan haka, akwai suruka da kusan shekara ɗaya ko biyu ma da ya wuce da muka bayar. To wasu suka nema da Allah mu ɗan taimaka mu sake bayarwa, insha Allahu. Shi ne muka ce to bari mu kawo, mu dinga ɗan kawo su kaɗan kaɗan Allah ya yarda. Wanda ake mana tambaya kenan. To ga wannan sai sirri ne na wato mafatihul kullu abwab. Wato sirri ne da muka ciro shi daga littafin wannan Jawahirul Kamsa. Eh, lalle Jawahirul Kamsa. A ciki muka ciro wannan sirri, kuma sirri ne wanda a zamanin da wallahi kafin a baka wannan sirri sai ka yi hidima. Sai ka yi hidima sosai, kuma an baka shi, to ka huta ma da neman wasu sirrika wallahi. Eh, wannan ƙasamin, insha Allahu, in dai mutum ya same shi, to lalle ya gode wa Allah. Domin komi yana nan a cikin shi, amma ana yin hidiman shi ne, ana yin hidiman shi ne kamar wasu kwanaki kaɗan, insha Allahu ta'ala. Sai ta wani afuwa kada abubuwan a ga sun yi yawa, insha Allah. Shi kuma wannan ana haɗa shi ne saboda karya maƙiya da kuma samun dafa'i da fin ƙarfin maƙiya, bi iznillahi ta'ala. Kuma Allah ya yarda duk wanda ya yi wannan, to zai mana addu'a da fatan alkhairi, bi iznillahi ta'ala. Eh, kuma an ba da shi fi sabilillahi, amma sirri ne babba mai ƙarfi wajen dafa'i wallahi. Duk wanda ya kuma zai ga maganar mu insha Allahu ta'ala. Ana rubuta wannan Fatiha, za ku ga an buɗe minjayenta da gaba ɗaya an bubbuɗe minjayen su, ina ga 12. Eh, lalle ina ga haka ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Minjayen ta 12 ne. Kamar yadda maƙiya a ramli ma gidansu gidan 12 ne. To kuma sai aka sa garkuwa da amintattu a cikin wato minjayen saboda ƙara ƙarfi da neman kariya. Aka fara saka Jibrilu, Mika'ilu, Asarafilu, Azra'ilu, sai kuma aka sako annabawa ulul azmin nan, su ne Musa wa Isa wa Ibrahim wa Maulana Sayyidina Shafiyuna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma aka sako sahabbansa guda huɗun nan yardaddu, shine su ne Ababakar Siddiqu, Sayyiduna Umaru bin Khattab, Sayyidina Usmanu bin Affan, Sayyiduna Abi Talib karramallahu wajahu. To ana rubuta Fatihan kamar yadda kuka gani haka, a bubbuɗe minjayen a sassa sunayensu ƙafa bakwai, sai a wanke. Ga nan hoton wata tukunyan ƙasa da na za a ne sai sabuwan ta haka. To za a samu kaman zakara ne wanda ya shekara haka, fari kuma, ya samu farin zakara. To sai a dafa wannan rubutu da shi gabaki ɗaya. Idan ya dafu sai a zauna a yi miyan dafa'i da ake so, da jalabi, da muhabba, da komai da komai. Sai a zauna a cinye. Amma ana aiki ranar Lahadi ko ranar Alhamis in akan jalabi ne. Amma akan zunzurutun dafa'i ne da karya maƙiyan sai a yi ranar Talata.
Insha Allah. To sai a cinye gaba ɗaya, amma kar a tauna ƙashi da sauransu. Ƙashin sai a nema baƙin yanki a zuba su gaba ɗaya, sai a binne a cikin gida. To biiznillahi ta'ala wannan dafa'i ne insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya ba mu rinjaye akan maƙiya dare. Na kamar na taɓa ba da sirrin shi wannan hatimi na salamun ƙaulan na rabbin rahim, wannan sai ana rubutawa ana sha, sannan ana iya laya saboda kuma ana iya rubutawa mace mai ciki da sauransu. To ga nan hatimin na sake dawo muku, amma wannan ana haɗa shi da wannan kalmomi guda bakwai ɗin na ranakun nan insha Allah. Bare shi, sai a samu tawada, sai a rubuta wannan liyastakhlifannahum ƙafa bakwai a jiki da tawada. Idan ya bushe sai ana cin shi haka, ana ci har a gama cinyewa. To maganin ƙarfin maza ne mai ƙarfi insha Allah. Shi kuma wannan sirrin ‘yan uwa da yawa sun juma suna nema, musamman almajirai da malamai. To haƙiƙanin gaskiya wahalan shi ne yasa ba mu cika kawo shi ba, amma gashi nan kuma muna haɗawa muna fansarwa insha Allah. Sirri ne na akadil kalami wanda ake haɗawa a jikin wato kwaɗo haka lalle. Gashi nan kun gani yanda hatimin yake insha Allah. Amma ana haɗa shi ne ranar Asabar, musamman ma ranar Asabar da a sa'an Asabar, wato ranar Zuhal a sa'an Zuhal, da kuma ranar Talata da sa'an Talata. Eh, insha Allah. Idan kenan baka ƙare ba ko kuma za ka iya a cikin sa'o'in biyu ka haɗa su a wannan lokacin insha Allah. Kuma wanda aka haɗa shi a sa'an Murika ya fi ƙarfi na ranar Talata, ranar Talata kenan a sa'an insha Allah, musamman ga ranar Talatan kuma a sa'an Talata, to ya fi ƙarfi. Wanda aka haɗa a sa'an Zuhal, ranar Zuhal da a sa'an Zuhal ɗin shi ma yana da ƙarfi, amma bai kai na ranar Talata ba insha Allah. Kuma ana neman zaren makaho ko kuma zaren makaho ko kuma baƙin zare haka insha Allah. To za a rubuta wannan yanda ake ganin shi, amma a gunda ba surutu ba magana ko ƙara ba so. Za a rubuta wannan da kuke gani, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Sai kuma wannan taurari guda bakwai ɗin, sai wannan wahidu mujibu yuhanidu kun summan bukum umyun fahum la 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 waja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum. Sai kuma aka rubuta fahum la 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 la. To haka za a rubuta. Sai kuma wannan da ake gani a ƙasa, in aliful tafrida ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya da zero da o'o ga suna. Sai kuma wannan alaman kwaɗo da wannan tauraro na inkis ɗin a saman kwaɗon ɗin da kuma gefe-gefensa. To haka za a yi insha Allah. In ka kammala za ka da sai ka naɗe shi a jikin kwaɗo. Sannan ku lura a rubutun ɗin, kun ga a tsakiyan kwaɗon ɗin an sa akdi ala kulli shay'in, sai aka sa 400 5,095 adadin amwalin nasu kenan. To sai ka yi layan ɗin ka nannaɗe a jikin kwaɗo, sannan ka ainihin nannaɗe da Bakin zare ko zaren makauniya, sai kuma ka rufa da laya, ka rufa da fata. To kowane irin wato buƙata ne. Kawai in kana so ka kulle ko ɗaurin baki ko kulle harkan wani ko kulle sheri ko kulle alkhairi, yawwa, kawai za ka yi niyya. Idan ka yi niyya, ka yi niyyan akadi, wato ka yi niyyan kulle wannan abu tsakanin wane da wane ko na harkan wane, sai ka kulle kwaɗon, shikenan. Idan kuma za ka kai niyya, sai idan kuma za ka buɗe, kai niyya ka buɗe, haka ake yi. Insha Allah kuma muna haɗa shi, muna fansar da shi, sai dai yana da ɗan tsada gaskiya. Lina amin. Shane da malamai da sharifai, barkanmu da wannan lokaci. Wannan sirri da ake gani na wannan bismillah, za ka gane na mun rubuta Bismillahir rahmanir rahim kafa huɗu. Bismillah na farko mun buɗe minjaye, bismillah na biyu mun buɗe haƙuri, bismillah na uku mun buɗe minjaye na rahamanu, bismillah na huɗu mun buɗe minjaye na rahim. To haka za a rubuta shi a farin takarda, a sa buƙatu a cikinsu gaba ɗaya. Sannan sai a yi laya a ɗaura a kan casbi. Sannan sai ainihin aikin kwana 4 ne. Lallai aikin kwana 4 ne. Aikin kwana 4 ne. Sannan yadda za ka yi aikin shi ne, za ka yi aikin daga ranar Lahadi zuwa ranar Alhamis kenan ko sun ƙare. To haka za a yi bi'iznillahi ta'ala. Yanda aikin za a yi shi ne, za ka karanta, za ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Walakin da za ka yi aiki, amma sai ka rubuta su da Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kuma za mu rubuta shi a rubuce saboda wasu ba za su iya gane abin ba mu rubuta. Shahanai da yanayin malamai al'umma na baki ɗaya, na muku sallama irin ta addinin musulunci. Nan shi kuma sirri na biyu shi ma mun ciro shi daga cikin wato shi wannan littafi na Jawahirul Khamsa. Shi ma yana da girma sosai, wanda yana daga cikin ɓoyayyun sunaye na biyan buƙata da malamai suke ɓoye shi insha Allah. Za ku ga shi kuma ana mallakan wato rauhanai guda uku ne a tattare da shi sirrin, za su zauna a jikinka kuma za su na taimakawa wajen ayyuka almajiranci in kai addu'a, saurin samun ijaba, da kuma idan abu ya shigo jikinka ko aljani ko wani abu mara kyau za su kore shi. Sannan bi'iznillahi ta'ala duk abin da kake da suna wato sa, me ake cewa ne, sa hannu saboda kariya da kuma fatahi a lamarin bi'iznillahi ta'ala. Ya wuridin shi ne ya amwakilu bi haƙƙi ɗahafatuna, ya amwakilu bi haƙƙi ɗahafatuna. Insha Allah shi ma dai za mu rubuta shi a ƙarshe da larabci ku gani. Ana karanta shi kafa wato 1800. Lalle, na'am. Afuwa, ana karanta shi 9000 ne ƙaramin adadinsa. Eh, ƙaramin adadinsa 9000 kullum har kwana 18, amma babban adadinsa shine 18,000. 18,000. Wato 18 ɗin nan adadin hayyu ne. Eh, hayyul qayyum kenan ba, adadin hayyu na farkon hayyul qayyum. Kuma malamai suka ce babban ismul azim wajen biyan buƙata nan da nan a wajen Allah babu kamar ya hayyu ya qayyum. Lalle shi ta ce babba maɗaukaki a wajen samun gaggawa Ta ɗauki a wajen Allah. To wannan sirrin aka ƙirƙire ta shine son samu ka ɗau babban adadin kullum 18,000, kullum 18,000 har kwana 18. Eh, ya am wakilu bi haƙƙi ɗafa tuna 18,000 har kwana 18. Sannan idan ka gama wannan aiki na gaba ɗaya, in ka gama wannan aiki na kwana 18, to kullum za ka dinga wato karanta shi ya am wakilu ƙafa 18. Eh, ƙafa 18 akan kowane irin buƙata, saboda ka mallaki hadiman suna jikinka su uku, to duk wani buƙatan ka da ya taso za ka na karanta shi ƙafa 18, ko kuma duk wani aiki da kai sai ka rufe da shi wannan ƙafa 18, ka kuma roƙi ijaba, ka ga ikon Allah. Wallahi wannan sirrin babba ne insha Allah. In ka kammala, ga samun kuɗi, ga farin jini, ga samun ɗaukaka cikin jama'a, ga kuma ka mallaki rauhanai kuma sun zama hadimanka, kuma duk abin da ka buƙata, buƙatar ka ko buƙatar wanda ya zo wurinka za ta biya da gaggawa bismillahi ta'ala. To wannan sirrin yan uwa kada a ainihin yi wasa da shi, kuma za mu rubuta muku shi bismillahi ta'ala. Wannan ana ɗan tambayan mu, to shi yasa mun taɓa bayar da shi da jimawa, shi ne yanzu kuma muka sake dawo da shi saboda masu tambaya, masha Allah.